Warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yau Asabar 13 ga watan Ramadan, hijira Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama 1445, wanda ya daidai da 23 ga watan uku, miladiya Annabi Isa alaihi salam 2023, a inda muke haɗuwa a wannan zawiya ta Ƙadiriya da ke Ƙofar Atiku domin gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma a cikin littafin Kifayatu Du'afa Sudani fi bayanin tafsirin Qur'an, babban malami a Sheikh Abdullahi ibn Fode radiyallahu ta'ala anhu wa bi rahmatihi. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya muna budi a cikin, ya sanya mana ikhlasi. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأوفوا بعهدي أوف بعهدكم وإياي فارهبون. وآمنوا بما أنزلت مصدقا لما معكم ولا تكونوا أول كافر به ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا وإياي فاتقون.
Na'am. To lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya kira dukkanin mutane gaba ɗaya, ya ce: ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Aka kira dukkanin mutane gabaki ɗaya, muminai da kafirai da munafikai, aka kira su gaba ɗaya zuwa ga bautar Allah da su yi imani da Allah, su yi mishi da'a. To kuma aka biyo da abubuwa waɗanda suka biyo baya. Yanzu kuma Allah subhanahu wa ta'ala sai keɓance ahlul kitabi, wato mutanen littafi, su ne Yahudawa. Allah ya keɓance su da kira. Shi na malla ya ce summa khassa ahlul kitabi, sannan Allah subhanahu wa ta'ala ya keɓance ma'abuta littafi, waɗanda aka sauka mu ilmi na littafi, wal ilmi, da kuma ilimi, waɗanda Allah ya ba littafi kuma Allah ya ba su ilimi, su ne Yahudawa. To ya keɓance su da kira ba da ta'amimi, bayan umumi wanda an kai, bayan an yi umumi gaba ɗaya, an kira dukkanin mutane, wato da musulmi zalla da kahirai zalla da munafikai baina baina. To sai Allah ya keɓance ahlul kitabi, saboda Allah shi su yabba littafi, wato annabawa da manzanni zai wa sun hito daga cikinsu, suna da ilimi na littafi, kuma Allah ya ba su ilimi fiye da sauran waɗanda duk suka gabace su gabanin al'umma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Faƙala, sai Allah subhanahu wa ta'ala ce: ya bani Isra'ila, ya ku ɗayan Isra'ilu, auladi Yaquba, bai aulada Yaquba, ya ku ƴaƴan Yaquba, ibni Ishaq, ɗan Ishaqu, ibni Ibrahim, ɗan Ibrahim. To su ake kira banu Isra'il. Shi na malla ya ce fa Isra'ilu, Isra'ilu laqabul, laqabi ne lahu ga Annabi Yaqubu alaihi salam, wato ana kira ne da Isra'il. To su waɗannan ƴaƴan nashi, wato su 12, to jikokinsu ciki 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 har 12, ƴan uwan Annabi Yusuf tare da shi Annabi Yusuf kai ne alaihi salam. To ma'ana ce safwatullahi, farantaccen Allah, wai wanda a farfartacce ga Allah, au Abdullahi, ko bawa Allah. Sun ce Isra shine bawa, Il shine Allahu ga yare na Ibrananci. Da aka ce Isra'il, bawan Allah. To idan aka ce banu Isra'ila, ƴaƴan bawan Allah. To zikir an ambaci Annabi Yaqub bi laqabihi, da laqabi ne, bi laqabihi, gyara, bi laqabihi, liyatazakkar auladuhu, don ƴaƴa ne su tuna ma'ana, ma'anan nan da a cikin Isra'ilu na zama wani bawan Allah, farantaccen Allah, Fa yaqtadu, sai su yi koyi, bihi, da shi, fil ubudiyyati, ga ibadantaka, ga bauta. Wato Allah bai ce musu ya bani Yaquba ba, bai ce musu haka nan ba, sai ce musu ya bani Isra'ila, ya ku ƴaƴan bawan Allah, kamar a ce ya kai jikan bayan Allah. To kamar ana nuhin ka tuna da irin abin da kakanninka sun kai, wato na biya umarnin Allah da kiyaye dokokin Allah da tsatsarewa daga taka haddin Allah, har sun ka samu abin da sun ka samu wurin Ubangiji na matsayi. To ka tuna da kai jikansu kake, don haka ka yi koyi da abin da uwayenka da kakanninka sun kai. Sha unhanin cewa ce musu haka na don su yi koyi da kakannin na nasu annabi, a kakansu annabi Yaqubu, fil ubudiyyati, ga bauta, wa tasfiyata, da faranci al'amala, ayyuka, lillahi, saboda Allah kawai, lillahi ina lillahi shi ma sai an yi gyara. Me yasa nan hala tasfiyatul a'mali lillahi, saboda Allah na. To shine Allah ya kire su ya ce musu ya ku jikokin bawan Allah. Wato kissar banu Isra'ila tana daga cikin kissoshi masu yawa cikin Qur'ani. Koyaushe da an ka tagaru za a ga Allah ya kawo mana kissar banu Isra'ila. To ba wani abu ba ne saboda Allah subhanahu wata'ala shi muna hidabi da mu ta hanya wadda ba mu bashara ba, ta kai tsaye ba. Mu musulmi al'umma annabi sallallahu alaihi wasallama, domin mu kula da waɗannan kissoshin nasu su banu Isra'ila, da irin wato takaddamar da an kai da su, da irin famar da an kai da su, da irin taka haddodin Allah da suka yi ta yi da saba umarnin Allah, kuma wanda ya zama abin da ya jawo musu wato azaba da kuma la'ana da tsinuwa. To saboda mu kula da waɗannan ƙissoshin nasu, mu al'umma annabi sallallahu alaihi wasallama, mu bi muku abin nan da aka zo mana da shi, mu bi annabin mu, mu yi imani da shi, mu karɓi abin nan da annabin mu Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya zo mana da shi, mu yi aiki da shi domin mu samu babban rabo. Kada mu yadda mu yi aiki irin aikin su. Na'am, saboda wato kamar da suka ce, wato al-khitabul mubashiru aqallu ta'siran min al-khitab al-ghayr mubashiri. Wato khitabi kai magana da mutum haka kai tsaye, kaza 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 kaza, kana ce mai haka nan, to ya fi karamcin tasiri fiye da ka ɗauko mai labarin wani wanda ya aikata wani aiki irin nashi da sakamakon da ya samu wanda ba mai kyau ba. Ka ce ai lokacin shekarun da sun ka gabata, ko ko cikin al'ummar da sun ka shuɗe, ko ko zamanin kaza, an yi wani mutum wanda ka yin kaza da kaza da kaza da kaza, duk ka jero mai irin ayyuka ne. Sai ka ce amma ƙarshe Allah ya mai kaza, ya kama shi da kaza, ya kama shi da kaza, sai da ya zama kaza, bai bar duniya ba sai da ya zan kaza. To bisa ka to kai tsaye ka kama ce kai kaza, kai wani kaza, kai wani kaza, kai wani kaza. To shi yasa Allah ya fara kwankwasan mu da kissoshi na banu Isra'ila domin mu kula ga irin wanda suka yi mu'amala da manzanninsu da annabawansu da manzanninsu. To mu kada mu yi mu'amala da annabin mu da abin da ya zo muna da shi irin wanda sun kai mu'amala da annabawansu da manzanninsu. Na'am. To shi na Allah ya ce ya ku banu Isra'ila, uskuru, ku tuna ni'imati, ni'imata, allati wannan an'amtu, da ni ni'imar nan ni ni'imta ta alaikum akan ku. Mina na ita bi ta'alimi, saboda sanar da ma la yu'lamu, abin da ba a sani ba. Ma bi ta'alimi, saboda sanar shi ku ma la ya'lamu ghayrukum, abin da wani ku bai sani ba. Allah subhanahu wata'ala ya ba su ilimi, ya keɓance su da ilimi, wato sun san abubuwa daban-daban saboda annabawa da yawa da manzanni waɗanda sun ka shuɗe da ilmummukan da sun ka taho, to mahiyansu da cikin banu Isra'ila suke. Don haka sun keɓanta da wasu ilmummuka da wurin Ubangiji waɗanda da yawa waɗanda ba san su ba kafin al'umma annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda dai shi an game mai gaba ɗaya. Sannan wa idraki, sannan Allah subhanahu wata'ala ya keɓance ku da riskuwar zamanin nabi, zamanin annabi sallallahu alaihi wasallam. Baicin Allah ya ba ku ilimi na abin da kun ka gada ga annabawa da manzanni da sun ka shuɗe, kakannin kakanninku, Allah ya ba ku ilimi wannan. Sannan ku waɗanga na yanzu na al'umma annabi, na jama'a annabi, sannan Allah ya ƙara ya muku wata ni'ima ta ga ku kun riski annabin ƙarshe wanda in kun kai riƙe shi to kuna da lada biyu: ladar dai abin da kuke riƙe da shi na hihitakar da kuke da ita, da ladar da an ka baku na annabawanku da kun kai imani da su, sannan da kuma biyayya ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ai kaga cikan ni'ima kenan. Aw ala abaikum, ko ku tuna ni'iman nan, allati, wannan, an'amtu, da ni ni'imta ta, alaikum, bisa ga ubanninku. Ana nufin uwayenku, kakanninku da waɗanda sun ka shuɗe. Min al-inja'i shine tserasuwa, min fir'auna, daga fir'auna. Fir'auna da jama'a ce waɗanda ka azabtar sheku, suna bautar sheku, suna kashe ku, suna muku duk abin da sun ka ga dama, sun mai sheku bayi. Allah subhanahu wataala ya tsare ku daga sharrin fir'auna, ya hishe ku daga kangin bauta. Allah ya halaka fir'aunu gaban idon ku kuna kallo, Allah ya halaka shi cikin teku, wanda duk kisoshin suna nan tafi. Wa ma ba'dahu, da abin da bayan fir'auna, irin abubuwan da Allah ya muku na ni'imomi da kulawar da ya ku da sauranku. To bi an tashkuruha, domin ku gode ma ni'iman nan da ni muku, bi da'ati, ta hanyar yi mini da'a. Ku yi mini da'a, wato ku bi umarni na, ku bi annabin ga da na aiko, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ku yi imani da shi, sannan ku bi umarni na na cikin Qur'ani, wanda shine tukuicin waccan godiya, waccan ni'ima wadda ni muku. Allah subhanahu wata'ala sun ce yayi magana da Banu Isra'ila, ya ce amma yana tunatashe su, amma sai to musu da huska ta ni'ima ta duniya ɗai, ba maganar lahira aka yi musu ba, ta duniya. Lokacin da zai magana da al'umma mu'minai na al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ce musu: ya ayyuhal ladina amanu zkurullaha dhikran kathira wa sabbihuhu bukratan wa asila. Ya ku mu'minai al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ku yi zikirin Allah, ku tuna da Allah, ku ambaci Allah ambato mai yawa, tunawa mai yawa, ku tsarkake Allah sahe da mareci. Sai Allah ya dora su akan bauta da kuma godiya, wadda ita aka mutukuici ga godiya ta Ubangiji. Saboda su al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallama koyo shi abin da ake so gare su, su kula da almun'im, mai ni'ima, su mai da hankali ga almun'im, ba an ni'imatu ba, saboda su ba madiyena ba, ba duniya ta sha musu kai ba. Koyo shi abin da Allah ke kiran su dai zuwa gare shi, firu ilallahi, ana ta tura muminai al'umma Annabi zuwa ga Allah, ana nisan tashe su daga duniya kar su shagaltu da ita. To amma da zai magana da Banu Isra'ila sai ya ce: uskuru ni'imati, ku tuna da ni'imata wadda ni muku, saboda nuna su madiyai ne. Koyo shi abin da an mahihici gare su shine harkar duniya da harkar dukiya da harkar jin daɗin duniya, ita sun kai shagaltuwa da ita. Shi yasa da Allah zai magana da su ya ce: ayyuhal ladhi ya ayyu ya bani Isra'ila zkuru ni'mati allati an'amtu alaykum. An kai musu batun ni'ima, amma su ko mu'minai sai aka yi musu hidaba, wato ta hanyar biyar Ubangiji, almun'imu, mai ni'imtawa. To haka abin yake. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallama: la taghurrannaka alladhina la yaghurrannaka taqallubul ladina kafaru fil bilad. Jujjuyawa da kahirai ka yi cikin garuruwa, cikin ƙasashensu, suna cikin ni'imomi da dauloli da jin daɗi da hutawa da saiɗara, hatta ma ga duniyar gaba ɗaya su ka juya ta, to kada ta ruɗe ka, kuma kada ta ruɗe al'ummarka. Kamar yanzu abin da muke cikin yanzu, kahirci shi ka juyar da duniya gaba ɗaya, su adda ni'imomi, su adda dukiya, su adda kwanciyar hankali, su adda komi na jin daɗin duniya. Allah ya ce mata'un qalil, dan jin daɗi na ɗan kaɗan. Da don haka kai mumini, kai Annabi sallallahu alaihi wasallama da duk wani mumini, to kada wannan abu ya ruɗe shi. Allah ya ce: summa ma'awahum jahannam wa bisal mihad. Makomarsu ita ce wata jahannama, tir da shinhiɗa ta zama shinhiɗan mutum ta ƙarshe, wurin zama ne na ƙarshe ya zama wata jahannama. Lakin alladhina taqaw rabbahum lahum jannatun tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha nuzulan min indillahi. Amma waɗannan da suka ji tsoron Allah, to suna da aljannoni daban-daban waɗanda ƙoramu suna gudana ƙarƙashinsu, alhalinsu suna kwacca da suna masarki daga wurin Ubangiji. Abinda ko a wurin Ubangiji wanda ke jiransu na lada da sakamako ranar lahira, khairun, shine mahihici, lil abrar, daga bayan Allah masu bauta Allah, masu da'a ga Allah, he da abin da suka gani na zahiri na duniya. To don haka shi musulmi kakka dami kanka Irin yanayin da kake ciki, ga abin da kahirai da kahircin duniya suke ciki na ni'imomi, har in ma mutum na son jin daɗi da hutawa sai ya tashi ta yi ƙasashen Turai. To an riga an ba su, su ba su da komi wurin Ubangiji. Allah ya riga ya biya su, ya sallame su. Taimakon da suka yi ga al'umma da abubuwan da suka ba su suka turuwa na dukiyoyi, na lahiya da na abinci da na komi, to duk sai Allah ya ta saka musu sakamakon wannan. Hal jazaa'ul ihsani illa al ihsan. Allah na ta ƙara cika musu ni'imominsu da kwanciyar hankalinsu da ni'imarsu da komi nasu. Saboda mi? Saboda lahira ba su bi Allah komi, babu abin da Allah zai ba su. To kai ko musulmi, dama duniyar ba na wurin zaman ka ba, kuma an faɗa ma ba ita an ka son ka mai da hankali gare ta ba, sakamakon ka na wurin Ubangiji Allah subhanahu wataala shi jagora. Na'am, na'am, na'am. Wa aufu, ku cika, bi ahdi, alƙawalina da kun kai da ni da ku, bishtinabi, shine nisan, ta hanyar nisan ta annawahi, hane-hane na alƙawari wanda kun an kai da ku cikin Attaura, wato ku cika shi, shine ta hanyar nisan ta hane-hane na, wamtisalal awamir, da kuma biyar umarci umarce na, abubuwa waɗanda ni umarta ku yi ƙoƙari ku yi su, sannan hane-hane waɗanda ni hani da su, su ma ku yi ƙoƙari ku nisance su. Wa minhu, daga cikin alƙawari wanda kun kai da ni ko ku wanda ni yi da ku, al-imanu, imani, bi Muhammadin, da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, wanda kun san shi cikin littafanku, kun san sifatai, kun san inda za a haihe shi, kun san inda zai fara zama, kun san inda zai yi hijira, kun san sifatai komi. Abdullahi bin Salami ya ce, wallahi na hi sanin Annabi sallallahu alaihi wasallama da yadda na san ɗana na ciki na. Ya ce don shi ɗana in ya yi tahiya, ya tahi shekaru masu yawa, ya dawo yana iya canza min. Ya ce shi ko sifar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama Allah ya faɗe ta cikin Attaura, don haka ba ta canzawa. Shi yasa daga nan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wallahi shi na, ya kama hannun Annabi ya yi imani da shi, radiyallahu ta'ala anhu. To kofi ni ko sai in cika muku bi ahadikum, da alƙawarin ku, bis sawabi, ta hanyar saka muku, yi muku sakamako, bi dukhulil jannati, da shiga aljanna. Wa iyaya irhabu, wa iyaya, ni kadai, warhabu, ku ji tsoro na, iyaya, ni kadai. In kuntum, in kun zama, rahibina, masu tsoron, shay'an, wani abu, to ku ji tsoro, farhabuni, to ku ji tsoro na, khafuni, ku ji tsoro na, fi tarkil wafa'i, ta hanyar rashin cika alƙawari. Ka gane? Wato wa iyaya farhabuni, wato ni kadai ku ji tsoro na. Allah ya ce wa iyaya, wato kamar iyyaka na'budu, akwai ana jin hasri ciki, wato wa iyyaka, kai kadai, na'budu, muke bauta. Duk lokacin da aka gabatar da maf'uli, to ana jin ma'ana ta hasri, takaitawa, ni kadai, iyyaka, kai kadai, na'budu, muke bauta. To shine Allah ya ce wa iyaya farhabuni. To hasri wanda an kai cikin wannan ayat ya yi ƙarhi bisa ga hasri wanda a cikin iyyaka na'budu. Iyyaka na'budu maf'uli dai an ka gabatar suwa akan fi'ili ne, na'budu iyyaka na, sai an ka ce iyyaka na'budu ko. To nan ko wa iyaya ana jin wani fi'ili nan wanda an ka ɓoye, shine irhabu, shi yasa an haƙaddara shi. Sannan an ka koma, kaga nan ga fa'ili, ga fi'ili da fa'ili wanda a cikin irhabu, sannan ga maf'uli an ka gabatar sai, sannan an ka koma ƙarfafa shi da farhabuni, an ka koma kawo wani maf'uli can wanda a bayan nunul wiqayata, ita ce nunan nan, ka gani? To wannan ya yi hasri bisa ga wancan, saboda lalle tabbata musu lalle su ji tsoron Allah, su kiyaye iyakokin Allah. Na'am, na'am, na'am. Shi na ce ku ji tsoro na fi tarki gabarin alwafa'i, cika alƙawari, wa gairihi, da kuma wato wani, wa gairihi, da wani cika alƙawari na biyar dokokin Allah da biyar umarni ne da nisan ta hane-hane ne, duna gari, banda wani na, kada su ji tsoron kowa wanda ba ni ba. Wal ayatu, wannan aya ta ya bani Isra'ila kuru ni'mati allati an'amtu alaikum wa awfu bi ahdi ufi bi ahadikum wa iyaya farhabuni, to mutadamminatun, mai kumsuwa ta, lil wa'd, ga alƙawali wanda Allah subhanahu wata'ala ya musu, Na in sun yi imani da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, annabin nan wanda sun san shi cikin littafinsu na Attaura, suka yi imani da shi, to lalle Allah subhanahu wata'ala zai cika musu alƙawali na ba su aljanna da kuma girmama su da kuma dawo su da darajarsu. Wanda in ba Isra'ili ya bi Annabi sallallahu alaihi wasallama, yana da daraja bisa ga daraja, daraja ta zama ne banu Isra'ila. Sannan ga daraja ta biyu na biyar Annabi Muhammadu da ya sallallahu alaihi wasallama. Ka gani, to Allah zai cika musu wannan alƙawali. Wal wa'idi, da kuma kyace wanda Allah subhanahu wata'ala ya musu narko na azaba, wanda in ba su bi Annabi sallallahu alaihi wasallama ba, to Allah subhanahu wata'ala ya musu kyace na la'ana da kuma azaba ranar lahira. Allah shi kare mu. To wannan aya dalatun mai gwadi ta ala wujubi, bisa ga wajabcin ashukuri, godiya ga ni'imar da Allah ya wa mutum. Duk ni'imar da Allah ya maka, to wajibi na ka yi mishi godiya. Dama shukurun ni'imati shine saka ma ni'iman nan ta hanyar aikata wani abu da ni'iman nan wanda ya ma ni'iman nan kaso. Lokacin da Allah ya muna ni'ima, ya ba mu lahiya, ya ba mu ƙarhi, ya ba mu dukiya, to mu yi ƙoƙari mu yi unhani da waɗannan abubuwa wurin gode ma Ubangiji ta hanyar yi mishi da'a da su. Na'am. Wal wafa'i, da cikawa, bil ahadi, da alƙawali wanda mutum ya yi tsakani ne da Ubangiji ne, na biya umarci umarcin Allah da nisanta hane-hane ne. Wa annal mumina, da nan da kuma cewa mumini yambagi shina kamata Allah ya khafa, kada shi ji tsoron ahadan, kowane mutum ɗaya, illallah, sai Allah subhanahu wata'ala. Sannan da cewa in dai ga abin da ya shahi rayuwa, to kada ka ji tsoron kowa wanda ba Allah ba. Allah ya kamata a ji tsoro ne. Kada ka ji tsoron kowa wanda ba Allah ba, don babu mai iya maka komi in ba Allah ba, babu mai samun maka komi gare ka in ba Allah, babu mai tare ma komi in ba Allah ba. To don haka ashe shi ya kamata ka ji tsoro, ba wani wanda shi kai ne wato bai iya tare maka kai ne komi, bai iya jawo maka kai ne komi ba. Na'am. Wa aminu, ku bara gaskiya, ku yi imani bima anzaltu, da abin nan da na saukarsuwa, wato min alqur'ani, na alqur'ani, hala kaunihi, halin kasancewa ta musaddiqan, shina mai gaskantawa lima ma'akum, ga abin da a tare da ku. Ku ba da gaskiya ga wannan alqur'ani wanda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo muku da shi, wanda yake yana mai gaskantawa ga abin da a tare da ku min at-taurata, na at-taura. A alqur'ani da yato ya gaskanta at-taura ko ya tabbatar da Annabi Musa ya taho da at-taura, sannan wasu hukumce hukumce da yawa waɗanda a cikin at-taura Qur'ani ya tabbatar su, kissoshi da yawa waɗanda suka zo cikin at-taura Qur'ani ya kawo su. To don haka ashe ku yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam fit tauhidi, ga abin da ya shafi maganar tauhidi, kaɗai ta Allah da bauta, kada a bauta ma wani wanda ba Allah ba, haka yake cikin attaura. Wan nubuwata, da annabantaka, annabci, ya yi magana annabawa da manzanni, ya kawo bayaninsu, ya kawo labarinsu da cewa da wurin Allah suke, abin nan da sun ka taho da shi gaskiya ne, da wurin Allah ne. Wal qisasi, da kissoshi na al'ummomi waɗanda suka gabata, waɗanda Allah ya kawo cikin attaura, duk Allah ya kawo da yawansu cikin alƙur'ani. Wal mawa'idi, da alƙawalla waɗanda Allah ya wa waɗanda suka bi umarnin Allah, suka kiyaye haddodin Allah, Allah ya musu alƙawalin aljanna, ya musu alƙawalin sakamako ranar alƙiyama. Wal adli, da kuma adalci bainan nasu, tsakanin mutane. Wai za hakamtum bainan nasu an tahkumu bil adli. To duk haka yake cikin attaura, kuma haka yake cikin alƙur'ani. Wannan hai da hani anil ma'asi, daga saɓe-saɓen Allah, duk abubuwan da Allah subhanahu wata'ala ya hani da su cikin attaura, sannan cikin Qur'ani Allah ya hani da gare su. Hasali ma wasu abubuwa waɗanda aka haramta muku, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya taho ya walwale wasu, ya sauƙaƙa muku wasu nau'in abintoci waɗanda an ka haramta muku ci, irin kayan ciki, irin kice na cikin nama, abubuwa dai masu daɗi duk an haramta musu ci. To Qur'ani, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya taho kuma ya halatta musu. Da abubuwa waɗanda aka haramta musu, kana ji kana gani, in kun kai jihadi kun ka samu ganima, ba ku cin komi, sai dai ku tara ku tara ta, kuna kallo wuta ta taho ta kewaye dukiyar nan ta ƙone ta kurmumus, to Allah ya karɓi jihadin. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya an ka samu ganima sai a taho a rabe muku. To duk kaga Qur'ani, addini, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taho da saukin waɗannan abubuwa, da kuma abin da ya shahi irin tsarki, wanda in najasa ta taba maka tuwahi sai ka gunce wurin makin ka wanke. Aka ba Annabi sallallahu alaihi wasallama ruwa aka ce shi wanke. In najasa ta taba jikinka ka sa garo ka yi ta guga. Sallah ba ka yi sai cikin kanisa ko cikin coci, aka ce ko ina an maishe shi masallaci. To ka duk waɗannan abubuwa na masu tsanani waɗanda aka ɗora musu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya Musu. Na'am. La takunu, kada ku zamo, awwal hizbin, farkon jama'a, kafirin, mai kafircewa, bihi, da Annabi sallallahu alaihi wasallama, tare da wannan ilimi naku da ɗaukakawa wadda Allah ya muku da littafan da sun kunka sani na annabawa da manzannin da suka gabace ku. Allah ya ba ku ilimi, kun san Annabi, kun san addini da ya taho da shi gaskiya na, kun san sifa ta cikin littafansu. To Allah ya ce kada ku zamo farkon mai kafircewa da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan wanka da kamar jiro yana Allah ya musu. Kun san gaskiya na, amma ku zama ku ne farkon mai kafirce ma Annabi. Na'am. Min ahlil kitabi, na daga mutanen littahi. Li'anna man khalfakum, don waɗanda abbayanku, taba'un, masu biyana, lakum, gare ku. Waɗanda sun ka biyo bayan ku don masu biyana gare ku, don abin da kuke bisa gare shi shi za su bi. Tunda har yanzu ga sunan muna ta fama da su. Suna wahal da musulmi, suna cutar da musulunci da musulmi, musamman abubuwan da ke faruwa yanzu Gaza. Na'am. To fa ithmuhum, akwai fa. Fa ithmuhum, zunubin su, su waɗanda abbayan ku, alaikum, ya tabbata bisa gare ku. Saboda mi? Don kun ku ne shugabanni na bata, don ku kun ka dora su akan bata. Don inda kun yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallama, kun yadda da shi, kun bi shi, kun yadda da abin da ya zo da shi, da waɗanda suka biyo bayan ku su ma imani za su yi da shi, ko su bi shi, su zama shiryayyu su ma. In ko kun ka ƙibi, to kun zamo wato shugabanni ga bata. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, kamar da Sayyidina Abu Hurairah ya rawaita, Imam Muslim ya rawaita daga Abu Hurairah, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kala, ya ce, man da'a ila hudan kana lahu min al-ajri mislu ujuri man tabi'ahu la yanqusu dhalika min ujurihim shay'an. Duk wanda ya kira zuwa ga shari'a, ya zama dalili na biyar shari'ar wasu, to yana da lada kwatankwacin ladan wanda duk ya yi aiki da shari'ar nan. Allah ba zai rage mai komi na lada ba. To haka kuma wanda ya kira zuwa ga bata, to shi ko shina da zunubi mislu asami man tabi'ahu la yanqusu zalika min asamihim shay'an. To don haka in kin bin Annabi sallallahu alaihi wasallama da imani da shi da biyar abin da ya taho da shi sallallahu alaihi wasallama na Alqur'ani da shari'a, to shi zai sa waɗanda sun ka biyo bayan ku su ma su bi wannan godabi wanda kun ka bi. Don haka zanubin su shi ma yana nan a kanku. In ko kun kai imani da Annabi sallallahu alaihi wasallama, to ladar su kuna nan, kun samu ladar su, kamar da kibi kun samu zunubin su. Na'am. Wala tashtaru bi ayati samanan qalilan. Wala tashtaru, kada ku hurhuro, samanan, yan kuɗi, qalilan, kaɗan na, yan kaɗan na. Ai iwadan hurhuri yasiran, ɗan kaɗan na, mina duniya, shine ɗan abin duniya. Bi ayati, da ayoyi na, allati, waɗannan, fi kitabikum, da a cikin littafin ku, min na'ati Muhammadin, shine sifa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Kada ku, waton, kamar yadda al-Imam al-Kalbi ya ce, wato su shugabannin na Ahlul kitabi sun kasance suna karɓar abubuwa ga mabiyansu na dukiyoyi da kuɗi da dabbobi da kayayyaki da kyaututtuka masu yawa lokaci-lokaci, saboda zama wasu jagorori na addini. To kul sun ka ce Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama gaskiya na, to wannan abubuwan da suka samu ga mabiyansu, to lalle barin samun su za su yi. Saboda me? Saboda addinin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama babu cin hanci. Ba a cewa ba ka zama na ƙwarai, ba ka samun kusancin Ubangiji, Allah bai karɓe ba da ka sai ka kawo wani abu. Babu wannan cikin addinin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Su ko duk wanda ya kawo wani abu, duk wanda ya kashe kuɗi ya kawo, to shi ka ta samun matsayi, a ce ka kai kaza, ka samu kaza. Ai inda an ka fito ban sani ba ko har yanzu har da gafara aka ta sai suwa ko a ce wani ya samu gafara kaza. Can inda an ka fito ban san ko yanzu suna sai suwa ba. In kila abin ya zan ƙauyenci yanzu, tunda abin ya abin ga sai dai a hito da wasu abubuwa daban. To haka abin yake, ko su Yahudawa haka suke. To shi yasa to ganin in sun bayyana Annabi sallallahu alaihi wasallama matsayin lalle shine manzon Allah wanda Allah ya sifanta cikin Attaura, sun ka hito da sifofin nan ga hili na Attaura suka bayyana su, to wancan abubuwa na duniya da suke samu zai kubce musu, to sai su rufe sifa Annabi sallallahu alaihi wasallama. Na'am. Na'am. Iwadan min ad-dunya aw bil Qur'ani, wato koko Wala tashtaru bi ayati, kada ku sai da ayoyi na alqur'ani, wal imani, da imani, bil ja'i da abin da ke tahowa bihi, da shi. Wato kada ku sai da ayoyi na alqur'ani, wato ku ruhe gaskiya abin da kun ka gani cikin alqur'ani, wato ku ruhe alqur'ani da kuma wanda ya taho da alqur'ani, shine Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya zamba ku haɗu cewa gaskiya na ba. Ku yi mi ku hurhuro wani abu ɗan kaɗan na duniya da haka nan, wanda in ba ku yi haka nan ba, lalle ba ku samu abin nan na duniya. Na'am. Ai la taktumu, kada ku ɓoye su, khaufa, don tsoron, fawatu, kucewar, mata na nuna ku abin da kuke samu ne, min safalatukum, daga kaskastacinku, min riyasati, na shugabanci, wal na na'am. Dama wala tasharu, kada ku hurhuru, samanan, yan kuɗi, kalilan, yan kaɗan na, iwadan yasiran min ad-dunya, bi ayatin lati fi kitabikum min na'ati Muhammadin sallallahu alaihi wasallama aw bil qur'ani wal iman bil ja'i bihi. To shi na ya ce na'am. Na'am. Ai la taktumuha, kada ku ɓoye su, khawfa, don tsoron, fawatu, kubcewar, mata naluhu, abin da kuke samu ne, min safalatukum, daga kaskastaccen ku, su ne waɗannan mabiyan ku waɗanda ke dunkula dukiyoyi suna kawo muku kuna dahiwa. Min riyasati, shine shugabancin da kuke samu a kansu, wanda in kun ka bayyana annabi matsayin annabin gaskiya, ko kun ka bayyana Qur'ani matsayin gaskiya, ko kun ka bayyana sifofin nan na annabi a cikin at-taura, kun ka bayyana su, kun ka ce a lalle suna. Na'am. To lalle wannan shugabanci naku yana kubce muku, wal mala, da kuma dukiyar da kuke samu gare su, au ko minar rasha, na rashawoyin da kuke ci na cin hanci, wanda idan za ku yi hukunci ba za ku yi hukunci da adalci ba, sai an ba ku kuɗi, sai an ba ku rashawa. Dama su haka suke, ahlul kitabi, ba za su yi hukunci ba sai an ba su kuɗi. Duk wanda ya ba su kuɗi shi adda gaskiya. Shi yasa kake ganin a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama, in abu ya haɗa mutum da ba Yahudi, an ka ce a ta yi wurin hukunci, sai ce to a ta yi inda Annabi. Shi ka ce a ta yi inda Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi ya son a ta yi inda Annabi, son a zo inda mallaman su, don ya san cin hanci su haka karɓa. Na'am. To wa abbar anhu, ya yi ibara anhu, da gare shi, abin nan da suke samu na dukiyan nan da kuma waton shugabancin nan da rashawan nan. Na'am. Bis samani, da kuɗi. Yace wala tashtaru bi ayati samanan qalilan, bai ce malam ko riyasatan ko rishwatan ba ko arisha. Yayi ibara gare bis samani muwafaqatan, don dacewa la labzi da labzin ishtaru, tunda maganar saye akai. To in ko ana maganar ciniki, saye da sai suwa, maganar kuɗi akai. To tunda ka sai suwa, to ga samanu ku na abin da ka sai suwa, ka sai da addinin ka, ka karɓi duniya. To addini shi abin da an ka sai suwa, kuɗi shine duniyan na wadda ka saye da ita, wadda ka sau. To wa iyaya, ni kaɗai, fattaquni, ku ji tsoron Allah. Wa iyaya, ni kaɗai, fattaqu, ku ji tsoro na, in kuntum, in kun zamo, muttaqina, masu tsoron shay'an, wani abu, to fattaquni, ku ji tsoro na, irin wancan na dai, wa iyaya farhabuni. Shi ma dai wato ya yi hasri bisa ga cewa iyaka na abudu, saboda an kunkawa kowane an kuma mamaye da na an shahe fa'ili, aka ce iyaya fattaquni, an ka kawo maf'uli. Nan ko fattaquni, wa iyaya fattaquni, an ka koma maimaita maf'ulin wanda abba ya nuna wiqayati. Khafuni, ku ji tsoro na, bil imani, ta hanyar imani da ni, wattiba, ta hanyar imani da Annabi sallallahu alaihi wasallama da abin da ya taho da shi, wattiba'il haqqi, da biyar gaskiya, wal i'rad, da kauda kai, an duniya, daga duniya. Na'am. Waton su Yahudawa, an ce wata rana wani basarake wanda shi bai biya kowane addini, da shi da jama'a te, amma ranar yanke shawara ya ce yana son ya samu addini wanda zai shiga. To cikin jama'a ce akwai masu Yahudanci, akwai masu Nasaranci, akwai masu Musulunci. To sai ce kowa ya taho da al'umma da jama'a ce, yana son a yi mai bayani, kowa shi mai bayanin addini, ya ji wani addini ya kamata ya bi. To shi na an ka cewa zai fara magana, ba Yahudi ya ce to shi adda addini wanda ya kowane daɗewa, Yahudanci. To ya yi bayani, ya jinjina addini ne, shi akaza, shi akaza, shi akaza, Annabi Musa alaihi salam. Bayan ya ƙare, Wanda adda ba nasare shi ma ya tashi yana bayani, ya ce addini ne shi aka kuma ya yarda da abin da addinin Annabi Musa ya taho da shi na Attaura, tare da abin da ya taho addini ne na Annabi Musa ya taho da shi, annabin su Annabi Isa shi aka shi aka faɗi darajoji ne, har su saboda matsayi ne har suna ce mai Allah ko kuwa suna ce mishi ɗan Allah. Ya ce to na jiya. To an ka ce kai musulmi, ya ce to ni mi zan cewa? Ya ce don ni addini na da abin da Attaura ta taho da shi da abin da Linjila ta taho da shi, to duk Ƙur'ani na ya tattara su ya sa ciki, duk akwai su. Sannan addinin Yahudawa ba su yarda da Annabi Isa ba, ba su yarda da Annabi Muhammadu ba. Ni ko don na yarda da su da dukkanin annabawa. Hasali ma in baka yarda da Annabi Musa ba ko baka yarda da Annabi Isa ba ko wani daga cikin annabawa, to kai ba musulmi kake ba. Yace to duk addinin mu ya taho da shi. To duk shari'o'i da hukumce hukumci da abubuwa waɗanda a cikin Attaura da abubuwan da sun kato cikin Linjila, to duk akwai su cikin addini na gaba ɗaya. Shi ko addinin Annabi Isa, masu nasaranci yanzu, to su ko sun yarda da Annabi Isa, Annabi Musa, amma ba su yarda da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ba. Sannan Qur'ani na duk abin da ya fito cikin Attaura, Linjila na gaskiya, to akwai shi cikin Alqur'ani. To don haka ni addini na ya haɗa kowa, shi a sabo, shi a update, shi a abin wanda a sabo, wanda shi an nayi yanzu ya tara dukkanin addinan gaba ɗaya. Sannan duk addinan annabawan gaba ɗaya da manzanni sun shige ciki. Sai ce to lalle ko addinin ka shi annabi. Saboda mi? Saboda duk wanda na ɗauka to akwai wanda babu cika. Kai ko naka ya zama 3 in 1. Don haka ka wajen naka. To wannan yana daga cikin abubuwan da ake ta kiran su kula da shi fa. Addinin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya tara dukkanin shari'o'in su, duk shari'o'in su, dama addinin gudana. Inna dina inda Allah islam, addini gudana. Duk wani wanda ka cewa wai addinai ko taqarubu bainal adyan da sauransu, duk abin nan ne yawo da hankalin mutane na. Babu wani addini wanda ba musulunci ba, babu wani addini yahudanci, babu wani addini nasaranci, duk shari'o'i na addini guda ne wurin Allah, shine musulunci. Na'am. Na'am.
ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وأنتم تعلمون. وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين.
Allah ya ce wala talbisu, kada ku garwaya, wala tukhlidu, kada wala takhlidu, kada ku garwaya alhaqa gaskiya, allazi wannan anzaltuhu da na sarkashe shi alaikum akan ku. Anzaltuhu ku anzaltuhu alaikum ko anzaltuhu, wannan wa gyara gare ƙwarai. Eh, anzaltu, na'am, ni anzaltu har da kai anzaltu. Allah wala talbisu, kada ku garwaya, wala takhlidu, kada ku garwaya alhaqa gaskiya, allazi wannan anzaltu da na sabkas alaikum akan ku, to kada ku garwaya shi bil baɗil da ƙarya ɓanna, allazi wannan tughayyirunahu da kuke canza shi, wa taktubunahu ku rubuta shi cikin littafanku na Attaura. Ga abin da a gaskiya tabbatacce, to sai ku ɗau alƙalami sai ku goge, sai ku canza, ku sa abin da a ƙarya, hatta la yumayyiza, har ya zan ba a bambantawa bainahuma tsakaninsu. Ku ɗauko da ƙarya da gaskiya ku haɗe, abin da an na gaskiya ku canza shi ku goge shi, sai ku rubuta abin da a ƙarya na ɓanna wanda a daidai da sauran ku, ya zan ba a bambancewa. Shine Allah ya ce wala talbisul haqqa bil batil aw la taj'alul haqqa, ko kada ku sanya gaskiya multabisan mai rikitarsuwa, bi sababi saboda rikitarsuwa, bi sababi saboda halɗi garwaya wannan ta albaɗil ƙarya. Ko kada ku ɗau gaskiya, wato kada ku sanya gaskiya ta rikice ta dagule ya zan ba a gane ta, saboda duk da Allah ya kun sawo ƙarya da ɓanna cikin addini, ya zan har amma kasa gane abin da a gaskiya. In ma dai ya zan kada ku ɗau gaskiyar, ku ɗauku ƙarya ku shahe gaskiya ku sa ƙarya ciki, ko bayanan da kuka yi da abubuwan da kuka yi na bayani na ƙarya har ku rikice gaskiya ya zan ba a gane ta gaba ɗaya. To falba'u ban nan lil isti'anati ta isti'anata, wato kamar an ce wala talbisul haqqa musta'inina ala zalika bil batil, Kada ku rikice gaskiya kuna masu neman taimako da ƙarya da ɓanna akan rikice gaskiyan nan, ku garwaya ta. Au ko lissababiyyata, saboda sababiyya ta taho, wato kada ku rikitar da gaskiya bil baɗil, saboda ƙaryar da kuke bayyanawa ga hili, in ma dai ta zama lil isti'ana ko sababiyya. Wala taktumu, kada ku ɓoye, wa taktumul haqqa, ai wala taktumu, kuma kada ku ɓoye al haqqa, gaskiya, ita ce na'ata Muhammadin, sifa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fi Taurata, da a cikin At-Taura, wa antum, alhali ku, ta'lamuna, kun san, annahu, cewa sifan nan ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, haƙon gaskiya ta, wa annakum, da cewa ku, labisuna, masu rikitarsuwa kuke, katimuna, masu ɓoye gaskiyar nan ta sifa Annabi sallallahu alaihi wasallam da a cikin At-Taura. Fa innahu, haqiqa ɓoye sifa Annabi da a cikin At-Taura, aqbahu, shine mahi muni. Kun sani, kun san gaskiya na, amma kun ka ɓoye ta, to wannan yayi muni. Don fa innal jahila, shi jahili, qad yu'dharu, aka yi mishi uzuri na jahilci ne ko, saboda shi akan kure yake. Shi abubuwa muqaddamatu da an ka tara mai kaza da kaza da kaza, sai ya ɗau wahami saboda abubuwan da an kai mai dodorido da su kamar wanda kuka yi, to sai ya ɗauke cewa eh lalle haka nan nan. To ku ko kun sani, kun sani gaskiya na gashi, kun ka ruhe ta, kun ka rubuta wani abu daban, ko kun ka ƙi bari mabiyan ku su gane. To walamma amarahum, lokacin da Allah ya umarce su bi usulil Islami, da asulla na musulunci, shine tauhidi, amarahum, sai Allah ya umarce su bi furu'ihi, da rahune. Fa qala, sai ya ce wa aqimus salata, ku tsaya da sallah, wa atu zakata, kuma ku ba da zakka. Ku tsaya da sallah irin sallar da Annabi kai, ai salatul muslimina, irin sallar musulmi, wa zakatahum, da irin zakkarsu. Ai suna sallah kuma suna zakka su Yahudawa. To ku yi sallah irin ta musulmi, irin wadda suka yi, kuma ku yi zakka irin ta musulmi. Fa inna ghayrahuma, haƙiƙa wani sallan musulmi, wani zakkan musulmi, kala salata, akwai kehu, kala salata, kamar babu sallah, kamar ba sallah ba ne, wala zakata, ba zakka ba ne. Duk sallar da ba irin ta musulmi ba, to kamar ba sallah bace. Duk zakkar da ba irin ta musulmi ba, to kamar ba zakka bace. Warka'u, ku yi sallah, ma'ar raki'ina, tare da masu sallah, fi salatihim, ga sallarsu, a irin sallar da suka yi, to ku yi sallah irin sallar Annabi sallallahu alaihi wasallama da sahabbai ne, al'umma ce sallallahu alaihi wasallama. La'anna al-yahuda, don su Yahudawa, abin da yasa aka ce warka'u ma'ar raki'ina, saboda su Yahudawa la ruku'a fi salatihim, shi yasa ba a ce wa sallu ma'al musallina ba, tunda ai suna sallah. Zai ce to ai muna yi, sai Allah ya ce warka'u ma'ar raki'ina, to ku yi sallah mai ruku'i tare da masu sallah mai ruku'i, al'umma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da al'umma ce. Ai aslimu, ku musulunta dai, abin da Allah ka nuhi ku musulunta, wa amalu, ku yi aiki, amalal islam, irin aiki na musulunci. To wala ma kanu. To alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.
Alhamdulillah. Masha Allah.